أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wanda muna yi wa Allah maɗaukacin sarki godiya wanda bisa hikimar shi da yardar shi ya kaddara haɗuwar mu a wannan wuri mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci haɗuwa ta mu irin wannan, ya sanya albarka cikin abin da muka gabatar da wanda za mu gabatar, ya kuma sanya ya zama hujja gare mu gobe alƙiyama ba hujja a kanmu ba. Yan kusan wannan shine darasi na biyu a cikin wannan littafi namu na da Arabi, wanda darasin da ya gabata mun karanta takaitacciyar muƙaddima dangane da tarjama ko tarihin mawallafin littafi, tare da gabatar da muƙaddima ta malam dangane da abin da ya shafi a ilimin nahau. Kuma mun karanta baitota guda biyu wanda yake magana akan tarif na alkalam da kuma nau'in shi. Don haka matashiyar darasinmu na yau insha Allahu za mu tashi akan babu lismi, shine babin da zai yi magana akan suna. To kafin mu kai ga karanta shi, idan muka dubi baitota guda biyu waɗanda suka gabace shi, malam ya ce mana haddul kalami ma afada al-mustami nahawu sa'a zaidun wa amrun muttabi wa naw'uhu alladhi alayhi yubna ismun wa fi'lun thumma harfun ma'ana. Sai shayi nau'o'an shi ismun wa fi'lun thumma harfun, wanda mun gabatar da takaitacciyar magana dangane da abin da malam ke nufi a to darasin mu idan mun tashi akan al-ismu mai biyo masu baya, za mu yi magana akan fi'ili, sannan magana akan harafi. Wannan kuma shine abin da malaman balaga suke cewa laffun wa nafarun murattabun. A wancan baitin ya ce mana ismun wa fi'ilun thumma harfun, da ya jero su guda uku a jere, kuma sai ya ɗauki suna shine ismi ya fara magana kan shi, sai ya biyantar da fi'ili, sannan ya ukuntar da harafi. Amma da cikin magana shi da ya ce ismun wa fi'ilun thumma harfun, da ya tashi magana sai fara ɗaukan harafi ya yi magana akan shi, sannan ya ɗauki fi'ili ya yi magana akan shi, ya ɗauki suna magana akan shi, sai ya zama lafun wa nafarun mu'akkasun. Mun gane da kyau? Da kuma da ya faɗe su guda uku a jere, da ya ce ismun wa fi'ilun thumma harfun, sai ya ɗauki fi'ilun sai magana akan shi, sannan ya dawo magana akan ismun, ya yi magana akan harfun. Ko ku da ya ɗauki fi'ilun sai ce harfun sannan ismun, sai ya zama lafun wa nafarun mushawwashun. Ko da ke Allah ya rahama ga Ibn Usaimin, ya ce yana ganin akwai rashin dacewa a ce mushawwashin, saboda tashwishi rashin tsari ne. Ya ce dai kawai a ce laffun wa nafarun ghairu murattab ya fi ba da ma'ana. Amma idan aka ce mushawwashin, wani abu ne wanda kusan ya saba wa ka'ida yardajiya a shari'ance, kuma in aka ce nau'in tashwishi babu ko shakka akwai rashin kyautayi, duk da yake ta'abiri ne balagi ba ta'abiri ba ne shar'i. To amma duk da wannan, har idan za a samu wata mafita mafi dacewa, ko ba ta'abiri ba ne shar'i, ta'abiri ne lughawi, to babu ko shakka ai abin da yake mafi tsafta ya fi zama daidai. Wallahu ta'ala a'lam. Sai malam ya ce falismu ma yadkhuluhu min wa ila aw kana majruran bi hatta wa ala. Mithaluhu zaidun wa khaylun wa ghanam wa dha wa tilka walladhi wa man wa kam.
وذا وأنت.
Wa dha wa tilka walladhi wa man wa kam.
Mun bayyana ko kuma na ku sai ce wa za wa anta wallazi wa man wakam, haka ya faɗa ko a wannan nuska din. To khalas, sai shafali mu idan an ce suna, yaya za mu iya gane alamar suna da kuma ‘yan uwan shi guda biyu, su ne fi'ili da kuma harafi? Sai sha mana ma ya dukhuluhu min, duk abin da min zai iya shiga cikin shi, wa ila da kuma ila, wannan abin suna ne. Aw kana majruran, ko ya kasance za a iya marjarra bi hatta, da harafin hatta, wa ala, ko kuma harafin jarra na ala ya zan ya shiga ciki. Sai ka mana misali, sai sha misaluhu zaidun, zaidun, misalin Zaid, domin Zaid min za ta iya shiga ciki, haka nan ila. Misali kai shi sami'tu min zaidin, na ji magana daga wurin Zaidu, ko zahabtu ila zaidin misali. Hakanan khailun, doki, shi ma idan ka ɗauki wancan harufan guda biyu da makamantansu za su iya shiga ciki. Wa ghanam, hakanan ghanam ya nufin dabbobi kenan, ghanamun dabba, duk da in an ce ghanamun suna ne da jinsi, wasu kan ce agnam. Wa za da kuma za wanda yake ismu ishara ne. Sai tilka, tilka shi ma ismu ishara ne. Sai wallazi yana daga cikin asma'ul masula, wa man, sai kuma man, sai wa kam, ko kuma waza wa anta, anta yana cikin bama'ir. Wannan dukkan su yan uwa za mu iya gane suna da waɗannan alamomin. Wasu daga cikin malamai suka ce iza takan zama suna saboda hatta na shiga cikinta. Sun kuma kafa hujja da faɗan Allah da yake cewa hatta idza ja'uha, wannan ya suka rinjayar da magana cewa ita ma suna ce. Sai dai idan ba manta ba, a darasin littafin da ya gabata mun faɗi alamomi na suna, wanda daga ci mun kawo shigar alifi da lami, wasu kuma su ce shigar al, wannan kuma ta'abiri ne mabambanta daga mazahib na nahawu. Sannan mun kawo shigar haruffan jarra baki ɗayansu, sannan mun kawo tanwini, sannan mun kawo mai kuma kasara, wanda sawa'un ka kasaran mun ce ta iya faruwa ko dai harafin jarra ne ya shige ta, ko kuma rakiya take, ko kuma idafa ta haifar da wannan. Ko kaka al'amari ya kasance, idan mun ga kalma ƙarshen ta da kasara, abinda za mu hukunta cewa wannan kalmar suna ne, babu ko shakka. To sun ce daga cikin khasa'is na suna dole a samu shiga ta tanawini. To amma misali ya za mu iya da kamar misali mu ce sa, hali ya kama mu ce sahin, ko ma mu ce mahin. Misali idan mun ce sa, kamar ka ce dakata ko saurara. Sa ka yi shiru, ma dakata, uffin, duk irin wannan. Kaga wannan ba za mu ce fi'ili ba ne, sai dai za mu ce ismu fi'ilin, wanda asma'ul af'al sukan sassaba, ko dai ya zan suna ne da fi'ili madi, misali kamar irin su haihata, ko ya zama suna na fi'ilu amrin kamar irin su amin, kamar irin su sa, kamar irin su ma, ko kuma ya zama suna na fi'ili mudari'i, misali kamar irin su madi zai zama kamar irin su haihata, fi'ili madi, amma kamar uffin wannan ismi ne na suna ne na fi'ilu amrin. Sai ta babul fi'ili, babi zai magana dangane da fi'ili. Wal fi'lu ma yadkhulu qad wasinu alaihi mithlu bana aw yabinu. Wal fi'lu, shi ko fi'ili, ma yadkhulu qad wasinu, abinda qad ka shiga cikin shi, wasin hakanan sin. Mithlu abana, misalin abana, mislu bana, misalin bana kace ya bayyana, au yabinu ko yana bayyana.
Na abin da malam ke son ya fahimtar da mu cewa duk kalmar da kaga kad ta shiga ciki, to babu shakka wannan kalmar fi'ili ce, domin kad ba ta shiga cikin suna. Kamar yadda min ko in ce haruffan jarra bi sura amma ba sa shiga cikin fi'ili ko harafi, kamar yadda tanwini baya shiga cikin fi'ili ko harafi, kamar yadda jarra ba ta shiga cikin fi'ili ko harafi, haka nan kad da sin ba sa shiga cikin suna. Don misali za ka iya cewa kataba, ka tabbatar da cewa fi'ili ne, amma ba a ka shigar da al wanda za ka iya gane suna da ita. Ina fata mun fahimta. Misali yanzu inda wani zai tambaye mu cewa malaman nahu sun ce kasara ba ta shiga suna, a ba ta shiga fi'ili, takan shiga suna, domin daga cikin alamomin da muke gane suna da su shine a samu kasara. To misali sai wani ya ce maka faɗan Allah maɗaukin sarki ko ta'abiri na larabci da ke hukunta a samu kasara, misali kamar ka ce a udkhulil baba, udkhulil baba, ya za ka iya hukunta wannan ƙarshen kalmar tare da cewa ƙarshen kalmar ta farko shine lami kuma kasara ke da akwai? Kaga babu shakka a nan dalili shine iltiqa'u sakinaini, amma kasarar da ke ƙarshe ba shine harkar shi ta asali ba. An samu samuwan harka a harafin lami saboda sakini guda biyu ya haɗu. To a nan sai muka tabbatar da cewa kad harafi ne babu ko shakka a ma'anan shi, amma yakan ba da ma'anoni na tabbatuwar abu ya zan haƙiƙa haka ne. Yakan shiga cikin fi'ili madi kuma yakan shiga cikin fi'ili mubari. Misali idan ka ɗauka shigan shi fi'ili madi kamar faɗan Allah da yake cewa walaqad alimtumul ladina atadaw minkum, ya shiga cikin fi'ili madi a nan wurin. Ko faɗan Allah da yake cewa qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha, qad sami'a, ya shiga cikin fi'ili madi. To amma shigan shi cikin fi'ili mudari'i, misalin faɗan Allah qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum. To sai dai akwai bambanci tsakanin shigar shi cikin fi'ili madi da kuma shigan shi cikin fi'ili mudari'i. Malamai suka ce wani lokaci ɗabi'an qad shigarta a cikin fi'ili takan ba da fa'idan tabbas idan ya kasance fi'ili madi ne, ko ta ba da fa'ida na taƙarib, kusantar lokaci. Ma'ana idan qad ta shiga kalma, idan fi'ili madi ne, ko dai ya zama yana nuni akan tabbacin faruwar abun ya riga ya faru, ya riga ya faru ya wuce, ko kuma a'a kusantar abun bai faru ba amma yana kan gabar faruwa. Misalin faɗan Allah da yake cewa qad aflaha almu'minun, kaga wannan madi ne. Kad me take tabbatarwa a nan wurin? Tufidu tahqiqa, tana ba da fa'idan tabbas mu'mini sun samu rabo. Amma su wane ne? Su ne masu sifantuwa da sifa iri kaza iri kaza wanda Allah madaukin sarki ya magana. Ko ayat da muka gabatar, kad sami Allahu qawlan lati tujadiluk, a nan ma tabbas Allah madaukakin sarki ya ji fadar wanda ke jayayya da kai. Mun fahimta da kyau. To amma shigarta a fi'ili madi wadda take ba da fa'idar kusantar lokaci, misalin fadar mai kiran sallah da zai ce qad qamatis salat. Kaga qad a nan wurin ba za ka ce harfu ta haƙiƙin ba, sai dai ka ce harfu ta qaribin. Mun fahimta? Saboda sallar yanzu za a yi ta. Duk da cewa ta'abirin ka ce kad qamat, domin qama fi'lun madin ne, sai at-ta'u ta'u tanis mabnitun ala sukun wa hurrikat bil kasra liltiqa'i sakinaini, sai ka ce kad qamat, sannan as-salatu shine fa'ilin qama, amma ba a yi sallar ba, sai dai za a yi ta. Mun fahimta? Qad qamati salat a wancan ta'abirin qad alimtumul ladhi ko qad sami Allahu, qad aflaha almu'minun, kowanne harfu tahqiqin ne, amma nan qad qamati salat harfu taqribin ne. To amma idan ta shiga fi'ili mudari'i, wani lokaci in ta shiga fi'ili mudari'i, wani lokaci takan yi nuni akan taqlil, ƙarancin faruwar abu, wani lokaci takan yi nuni akan yawaita faruwar abu. Misali fadar mai fada da yake cewa qad yasduqul kadhubu, qad yasduqul kadhubu, mun san kadhub sifa ce da ke nuna yawaitar sifantuwa da ƙarya, domin akwai bambanci tsakanin kadhib da kadhub. Idan mutum ya ƙarya ko da sau ɗaya, ka iya ce mar kadhib.
Amma baya mutumin da ya ƙarya so ɗaya ka ce masa kadhub, sai wanda sifar ƙarya ta bayyana gare shi, sifa ce ta mubalaga. To ka ce qad yasduqul kadhubu, ƙaranci ake samu mai gaskiya ya ƙarya, makarici ya gaskiya, afwan. Qad yasduqu, karanci ake samun alkadhubu, maƙaryaci wanda ya shuhura da ƙarya, yasduqu ya gaskiya. To kaga a nan tufidu taqlil, tana ba da fa'idan karanci. To amma misali idan ka ce qad yakdhubul kadhubu, wannan abu ne adi, so tari makarici ke yin ƙarya, daman wannan sifa ce tashi, ka tabbatar da abin da yake tabbatacce ne. Ko kuma faɗan mawaƙi da yake cewa qad yudrikul muta'anni ba'd hajatihi wa qad yakunu ma'al musta'jal zalalu. Qad yudriku al muta'anni, mutum mai bi sannu a hankali, so tari yake riskan ba'd hajatihi, wani sashi daga cikin bukatun shi, wanda al'amarin shi akwai tsari a ciki, ko mai kan bi sannu a hankali. Kaga kad a can takan ba da fa'idan taksir. So tari mutumin da yake da tsari a cikin al'amarin shi, yake bi sannu a hankali, yake riskan ba'd hajatihi, wasu daga cikin bukatun shi. Wa qad yakunu ma'al musta'jal zalalu, shi ko wanda ɗabi'an shi garaje da gaggawa, so tari ake samun sansarafa da tuntube a cikin aikin shi. Kaga dama wannan ai hakan ya kamata ya kasance. Mutum mai garaje ƙwarai zai iya asara, so tari ma hakan yake faruwa. Amma mutum mai bi sannu a hankali, wannan so tari kuma yake yin nasara a cikin al'amarin shi. Mun fahimta da kyau? Yanzu misali ka duba wanda ke tuka mashin ko mota, wanda ɗabi'an shi an san shi da garaje, in aka ce maka ya haɗari, to mutane ba kai mamaki ba, za ka yanci to dama wani ganganci gare shi. Amma wanda an san a cikin tukin shi akwai bi sannu a hankali, in aka ce yayi haɗari, sai ka ji an ce kuma tuƙi yake a natse. Kaga kenan masu ɗabi'a irin tashi, to karanci ne hadisa irin wannan ya faru a kansu. Amma wanda an san akwai garaje a cikin al'amarin shi, irin hakan zai iya faruwa. To shine sai malam ya kawo mana misalin wannan guda biyu, ya ce qad bana, domin mithlu bana ka iya cewa qad bana haƙiƙa ya bayyana, aw qad yabinu, ko kuma haƙiƙa yana bayyana. Aw lahiqat ta'u man yuhaddithu ka qawlihim fi laysa lastu anfuthu. Aw lahiqat ta'u man yuhaddithu, ko idan ka samu kalma ta wanda yake magana ya haɗu da ita, to sai ka hukunta wannan kalmar fi'ili ce, ka qaulihim, kamar faɗansu da suka ce fi laysa, sai ce lastu anfuthu, ban kasance zan yi tofi ba. Duk da yake akwai saɓani na malaman nahawu, ba dukkansu suka sallama cewa laisa fi'ili ne ba, saboda sun ce fi'ili ne, idan suna ganin fi'ili ne jamidi ne kenan, saboda baya da mubari'i baya da amri. To amma akwai maganganu na malamai masu akan wannan, sai dai wannan yarin jayar kamar irin su laisa da irin su asa, za ka hukunta su a matsayin fi'ili saboda shigar ta talamiri, sawa'un naka kai da kake magana ko na wanda kake yi magana, ko kuma na wanda kake yi wa magana mace, domin ka iya cewa lastu, lasta, lasti, ko asaitu, asaita da kuma asaiti. Mun fahimta da kyau? To kaga akan haka sai hukunta da kamar irin su ni'ima da bi'isa, su ma suke ce musu af'al, sai dai ana ce musu fi'illai ne waɗanda suke sandararru. Misali ka iya cewa ni'imar rajulu fulan, madalla da mutum shine wani, ko ni'imatul mar'a fulana, madalla da mace wance, ko bi'isatul mar'a, ko kuma ni'imar rajulu, haka da abin da ya kama da wannan. A nan ne sai malamai suka yi magana dangane da hadisin manzo Allah da yake cewa man tawadda yawmal jumu'ati fa biha wa ni'mat, wanda ya alwala ranar juma'a fa biha, ya riko da ruksa, wa ni'imat, ma dalla da ruksa, wa man igtasala fal ghuslu afdal. Suka ce abin nufi a nan, a wanda ya wanka, domin kaddara maganar man tawadda a yawmal juma'a fa bir rukhsati akhadha, yayi riko da rangwame, wa ni'imatir rukhsa, kuma ma dalla da rangwame.
Babu fi'il amri, babi zai magana akan fi'ili amri. Aw kana amran zashtiqaqin nahwu qul wa misluhu dukhul wa nbasid wa shrub wa kul. Aw kana amran, koko idan fi'ilin ya zan fi'ili amri zashtiqaqin, fi'ilin da aka tsago shi daga masdari. Nahawu misalin ka ce qul, domin kaga masdari na qul shine qaulun, wa misluhu misalin shi udkhul shiga, wanbasit shimfiɗa, washrab kasha, wa kul kaci. Abinda mala yake nufi a nan da ya ce amran zashtiyaqin, wanda aka tsago shi daga cikin masdari, domin akwai asma'ul af'al irin waɗanda muka gabatar ɗazu, waɗanda wannan kai tsaye ba za ka ce musu fi'ili amri ba, sai dai ka ce musu ismu fi'ili amrin, misalin sa, ma, ai da abin da ya kama da wannan. To kaga idan ka ce udkhul, a siyakin shi yana hukunta nema, neman a aiwatar da abin da da babu shi, sai ya zan fi'ilu amrin ne mabniyun ala sukun wa fa'iluhu damir mustatir wujuban taqdiruhu anta. Hakanan inbasit da ishrab da kul, kowanne haka irabi zai kasance. Babul harfi, babi zai magana kan harfi. Wal harfu ma laysat lahu alama, faqis ala qawli takun allama. Mithaluhu hatta wala wa thumma wa hal wa bal walau wa lam wa lamma. Wal harfu, shi harfi, ma laysat lahu alama, shine abin da baya da wata alama tsayayya wadda za ta nuna harfi ya shi. Sai malam ya ce faqis ala qawli, kai kiyasi akan magana ta takun allama, zaka zan masani. Me malam yake nufi a nan wurin da yake ce mana harafi baya da wata alama da zaka iya gane shi? Kawai kai kiyasi kan abin da na faɗa, sai ka zan ka iya gane nau'o'an kalma guda uku da muka yi magana kansu. Me yake nufi?
Ba da wani wasali ko da za a ce shine alamar shi.
Baya da wani wasali ko wata harka wadda za ce shine alaman shi, ba haka yake nufi ba.
Alamar fi'ili ko suna.
Baya da alama ta fi'ili ko suna, saboda af'al mun ce suna da alamomi nasu, su ma asma mun ce suna da alamomi nasu. To sai a ce maka menene alaman harafi, sai ka ce adamiyya. Me ma'anar adamiyya? Babu kawai. Idan ka kara mar alama ta suna yaki ansa, ka kara mar ta aiki yaki ansa, to menene? Harafi ne. Yanzu sai ka ɗauki alama ta suna, ka ɗauki alifi da lami, sai ka jingina min, ka ce almin, ba zai ɗauka ba. Mun fahimta? Ko kuma ka bashi tanwini, sai kaga zai ɗauka? Ba zai ɗauka ba. Minun ko minan ko minin, bai ɗauka. Mun fahimta da kyau? Ko kuma shigar da harafin jarra, sai ka ce fi min ko ila min, kaga ba zai yi ba. Ma damar min ɗin yana matsayin shi na harafi. Amma da min zai zama alami ne akan wani abu, misali muƙaddara min sunan wuri ne ko sunan wata makaranta ce, sai wani tambaye ka fulan min aina, sai ka ce masa min min. Kaga daga ina kake? Daga min nake. Saboda min din ta farko harfiya ce, amma ta biyun fa suna ce. Nan ba harfin jarra ba ne shiga harfin jarra, harfin jarra ne shiga suna. Mun fahimta da kyau? To kuma da zaka dawo cikin alamomi na fi'ili ka bashi hayyo, ba zai amsa ba. Dan idan ka bashi qad, bai yiwa ka ce qadmin ko ka ce masamin ko saufa min, ba zai yi ba. To kaga ashe alama ta harafi shine adamiyya. Kamar abin da wasu masu hikiman koyar da ɗalibai huruf suke yi, ce wai idan ka ga kai harafi na ha'un sai aka yi masu ɗigo a sama, to ha'un kenan. In aka yi irin shi aka yi ɗigo a ƙasa, to jimun kenan. To in ka ga ba ɗigo a sama babu a ƙasa, sai ce to maka wannan ha'un ne. Mun gane da kyau? An zo an yi ma harufa guda uku, wanda ka gan shi yana da ɗigo a sama sunan shi ha, wanda yake da ɗigo a ƙasa sunan shi ja. To wanda bai da komai fa shine ha'u. To shi ma wanda kaga baya da wata alama daga cikin alamomi Shine ha'un koko shine harfun. To sai malam ya kawo misalin hatta. Hatta harfi ne. Wala, haka nan la, wa thumma, wa hal, wa bal, wa law, wa lam, wa lamma. To sai dai mu sani yan uwa, harafi za ka samu harafi a ce ma wannan harafi ne na abu kaza, amma abin da yake hukuntawa a nan wurin zai sha bamban da abin da yake hukuntawa a can wurin. Mun kan da kyau. Misali yanzu kamar hatta za ka isa samunta a mawabi wurare daban-daban, sai ka samu abin da ke hukuntawa a can wurin ba shi take hukuntawa a wani wurin ba. Dan mun karanta a darasin mu fi'ili mudari yakan biyo bayanta, a kuma yau fi'ili mudari in nasaba da an da za a kaddara bayan hatta. Wani lokacin zaka ganta sai ka same ta a matsayin harafi natifi. Misali yanzu ka iya cewa raja'al hujjaj hatta al-mushat. Mun gane raja'al hujjaju hatta al-mushatu, alhazai sun dawo wanda suke kan abin hawa hatta wanda suke ƙasa matafiya. Allah da tarda mu. Babun nakirati wal ma'arifa, babi zai magana akan nakira da kuma ma'arifa. Wal ismu darbani fa darbun nakira wal akharu al ma'rifatu al mushtahira. Fa kullu ma rubba alayhi tadkhulu fa innahu munakkarun ya rajulu. Nahaw ghulamin wa kitabin wa tabaq ka qawlihim rubba ghulamin li abaq. وما أدى ذاك فهو معرفة ولا يمتري فيه صحيح المعرفة. مثاله الدار وزيد وأنا وذا وتلك والذي وذو الغنى. Ma'arifa da nakira ko nakira da ma'arifa. Sai malam ya ce wal ismu darbani, sunaye kala biyu ne. Fa darbun, ɗayan nau'in nakira ana ce da shi nakira, wal akharul ma'arifatul mushtahira, ɗayan kuma shine ma'arifa wanda ya shuhura. To yanwa dukkan suna wanda yake nakira, abin da baka iya ayyana shi a cikin ɗaiɗaikun jinsin shi, shi yake ce da shi nakira. Duk abin da zaka iya ayyana shi da sunan shi ya tabbatar ma da wannan ba wancan ba ne, wannan abin ake ce da shi ma'arifa. Akwai ma'arif waɗanda muke da su da kuma abin da aka yi idafa zuwa ga waɗannan ma'arif ɗin. Abin da ba su ba wannan shi ake ce da shi nakira. Idan mun ce nakira shine abin da ba a san shi ba. Misali yanzu idan ka ce rajulun, kana nufin namiji. Suna ne ɗaiɗaitacce da zai iya hawa kan kowane namiji. Idan ka ce da Allah kirawo min namiji, wa za a kira maka? Ba wanda za a kira maka. Amma muƙaddara da akwai wani mutum wanda sunan namiji ya ayyano a kan shi, har kowa ya san shi da namiji, zai ce masa namiji. To da an ce kirawo min namiji, wannan sunan ya tashi daga na kira ya kuma ma'arifa. Kuma ka kaddara cewa sunan shi ne na haƙiƙa wannan sunan, ko ku a'a yau da gobe ce wani dalili yasa har mutane suka ayyana wannan sunan akan shi, saboda ba wanda sunan ke in baki akan shi in ba shi ba. Mun gane da kyau. To haka nan inda zaka ce mace, shi ma suna ne sha'i wanda ke ɗaiɗaiku akan kowa. To da haka sai malam ya ce mana fa kullu ma rubba alaihi tadkhulu, duk abin da rubba za ta iya shiga cikin shi fa innahu munakkarun, wannan zai zama nakira ne ya rajulu. Nahau gulamin, kamar ka ce gulamin, kaga in ka ce gulam yaro kenan, wani yaron kake magana? Kitabin, littafi, wane littafi kake magana? Wa qabaq, idan ka ce qabaq kaman ka nufin faifai ko faranti, abin da ake rufe wani abu akan shi. Mun gane da kyau. Shi yasa kamar mashaya shayi suke cewa alkubu wa tabak, kamar abin da Bahaushe ke cewa kof da fale. Mun san fale ko? Me ya fale?
Dan kofi da ake na kofi na kamar silver.
Fale. Me ya fale?
Ɗan faranti.
Kun fahimta? Dan farantin da ake rufe kofin shayi da shi. To sai shayi kitabin wa tabaq ka qaulihim, kamar faɗansu cewa rubba gulamin li abak, rubba gulamin, so tari wani yaro na li abak ya guje mini. To ana abin da ke buƙata wannan jumla ce malam ya ba mu, rubba gulamin li abak. Wa zai mala irabinta? Na'am. Rubba gulamin, bismillah.
رب حرف جر.
Na'am.
غلام مجرور بحرف جر رب.
Na'am.
لي جار والمجرور.
Ahsant.
أبق وأيضا مضاف.
Na'am.
وأيضا مضاف.
وأيضا مضاف.
أبق.
رب غلام لي أبقى.
أبق فعل ماض مبني على النصب.
أحسنت، بارك الله فيك. رب حرف جر، غلام مجرور برب، لي جار ومجرور، أبقى فعل ماض مبني على الفتح. وما أدى ذلك، abin da ya wani shi wannan fa huwa ma'arifa, wannan shi ake ce da shi ma'arifa. La yamtari fihi sahihul ma'arifa, wanda yake da ingantaccen sani baya jayayya a cikin wannan. To sai kawo mana nau'o'an ma'arifa, sai sha mana misaluhu daru. Misalin shi in ka ce addar gida, wa zaidun sai Zaid sunan mutum ne, wa ana da kuma ni, wa za wancan, wa tilka, wallazi, wa zulgina, wa zulgina ma'abucin wadata. To a nan wurin kalmar addar ma'arifa ne ko kuma na kira ne? Ma'arifa ne. Da me ya zama ma'arifa? Al'alif wallam. Zaidun na kira ne ko ma'arifa? Ma'arifa. Da me ya zama ma'arifa? Alam. Sai ana ma'arifa ne ko na kira? Da me ya zama ma'arifa? Zamiri. Sai za wa tilka sunaye ne na ishara ko? Don haka dukkansu ma'arifa ne. Sai allazi ismul mausul, shi ma sai ya zama ma'arifa saboda wannan. Sai kuma dhul gina ma'arifa ne ko na kira? Da me ya zama ma'arifa? Idafa. Idan muka tattara su, wanne ne a'raful ma'arif a cikin su duka? Addaru shine wanne ma'arifa ne ya fi fitowa fili a cikin su? Addaru. Saboda me? Saboda alifi da lami. To in haka ne ga ana, shi ma ai damiri ne, saboda furcinka da kai zuwa gare ka yasa ya zama wannan. Shi wancan ai ba mu san shi ba sai dan karinar alifi da lami, wannan yasa ya zama ma'arifa. Kace addaru gidan, mun gane da kyau. To kuma sai kace ana ni, shi kuma akwai karina ta kai mai magana, ko kuma anta akwai karina ta wanda kake yi magana. Mudaf shi yafi zama ma'arifa, shi ma ba dan karina ta idafa ba da ban san shi ba. Saboda in ka ce zu kai shiru kawai ban san abin da kake nufi ba.
Kawai damiri.
Damiri shine kamar ana din shi na gama baka amsa yanzu.
Malam Zaidun ne.
Zaidun me ya sanya? Saboda alamun ne, baya da wata karina wadda tafi ambata shi. Saboda haka Sibawaihi limaman masu nahau ya ce a'raful ma'arif ce shine sunan Allah madaukakin sarki. Allah shine a'raful ma'arif. To amma a cikin jerin waɗanda muka kawo, A araful ma'arif shine al'alamu, alami, saboda babu wata karina. Da zaran an faɗe shi kai tsaye ka san me ake nufi. Abin nufi a nan wurin, idan ka ɗauki kalmar addar ko abin da alifi da lami shiga ciki ka mai da shi ma'arifa, ka san shi saboda wannan ma'arifar, da za ka cire ma'arifar ba san shi ba, kuma za ta iya ciruwa. Misali idan ka ce wani mutum ishtaraitu farasan, na sai doki, bai san dokin ba, yanzu labari kake bashi. To amma sai ka ce mas bi'tul farasa, na sayar da dokin, shi ya san kowane doki ne. Yanzu ta'abirin zai iya sabawa in ka ce ishtaraitul farasa da kuma ishtaraitu farasan, bi'itul farasa, bi'itu farasan. Menene bambanci tsakanin ta'abirin guda biyu? Ishtaraitul farasa, ishtaraitu farasan.
Ma'arifa da
To me zaka iya hukuntawa tsakanin abin da zaka fa'idanta tsakanin jumla guda biyu? Nan idan ka ce mas ishtaraitul farasa, abin da ya himmance ka kake son ya gane wannan dokin, kana magana akan dokin, ba wai maganan kadiyar sayan kadai ba. Amma idan ka ce mas ishtaraitu farasan, abin da kake son ya himmantu da shi shine sayan da kai, ba wai buƙata ba ne cewa sai ya san wani doki ne. Haka nan idan ka ce bai'tul farasa, na sayar da dokin da daman ka san shi, ko wanda kake magana ya san shi. Amma idan ka ce bi'tu farasan, na sayar da doki, ba abin da zai amfana a nan wurin, kawai sai na sayar, saboda bai san kowane ɗin doki ba ne. To a nan wurin sai ya zama a araful ma'arif, kamar abin da shi Sibawaihi ya faɗa cewa shine alami, saboda shine abin da aka ambata babu wata karina lafaziyya ko karina ma'anawiyya, sabanin sauran, kowanne daga cikin sauran yana buƙatan a samu karina. Misali idan ka dubi ismul ishara, an ambace shi da karina ta ishara, kamar ka nuna abin ka ce za, nuni da yatsa, ko da baka nuna ba an riga an san za, tilka, waɗannan sunaye ne na ishara. Hakanan al-mudafu ila ma'arifa, wanda kai ishara shi zuwa ga kai idafa shi zuwa ga ma'arifa, shi ma karina shi a nan wurin shine idafa. Da lamiri kuwa karina shi ta a gane ko dai ya zan mutakallim ko ya zan khitab ko kuma ghaiba. Misali ka ce a huwa, an san baya nan, anta wanda kake magana, ana ni mai magana, da abin da ya kama da wannan. To a nan idan muka duba yan uwa muka ce nau'in ma'arifa, idan mun ce ma'arifa shine dukkan suna wanda yake banta ga wani daga cikin nau'o'an jinsi, wannan shi ake ce da shi ma'arifa, abin da yake sananne ne. Wannan ko yana faruwa kamar haka: ko dai ya zama suna ne na alami, wannan kuma ba bambanci tsakanin kaɗan ko da yawa ko kuma maza ko mata, inda har ya zan alami ne da ke iya bambance wannan da wannan, to wannan ya zama ma'arifa sanannen abu. Misali idan aka haifi mutum, muƙaddara za a alababil misal, yara ne aka kawo aka ajiye su, dukkan su jarirai ne, baka san kowa ba, sai aka ce a cikin yaran nan je ka ɗauko min Muhammad. Baka san Muhammad ba a nan gurin, baka san Muhammad ba. Amma da an yi masa suna sai aka ce ɗauko min Muhammad, kuma a cikin su ka san wanda aka ayyana da Muhammad, ka san kowa za ka ɗauko, dan ya zan alami nashi. To haka nan hatta a cikin nau'in abeban hawa, misali muƙaddara yanzu wannan ai babura ne a nan waje, sai ka ce da Allah akwai jancan roba roba fari, ɗauko min shi. Sai ya zo ice ya siya jancan da yawa, kuma roba roba da yawa, amma fari ɗaya ne, wanda zai ɗauko? Shi ne. Kaga a nan ka ƙayyade masu da cewa fari, saboda shi ne ke da alami akan wannan. Yace za ka fito waje akwai jancen roba roba, ɗauko mishi. Ga jancen nan wanda ba roba roba ba, amma ɗaya ne roba roba nan. Mun gane da kyau? Wannan sai ya zama shine alami nashi. Ko kuma wanda aka yi masa idafa, misali kamar ka ce Abdullahi ko Abdurrahman, kaga idafa ce domin abdu mudafun ne, Allahi mudafun ilaihi.
Ko misali Abu Fulan, baban wane. Misali ka ce Abu Ishaqa, Abu Muhammad, Abul Hasan, wannan ya zama mu'arraf ne da idafa. Ko kuma ta iya ma zama laƙabi wanda a iya gane mutum da wannan laƙabin, kuma wani sa'i laƙabi yakan zama mai kyau, yakan zama maras kyau, amma dai abin da za ka iya gane wannan da wancan. Misali yanzu muƙaddara a cikin alƙaf marasa kyau a ce mutum tantiri, dama haka ake kiran shi kawai. Ce kai da Allah kaga tantiri a nan wurin, sha bai gan shi ba. Tare da cewa tantiri ba suna ba ne mai kyau, domin yanzu akwai wanda ake masa laƙabi da jahili, kuma an sawa yake a ce masa jahili, kaga laƙabin bai kyau ba. Dukkan laƙabin da zaka iya gane mutum da shi ko alkunya, misali yanzu in ka ce baban hajja ko ɗan hajja ko baban inna ko ɗan inna, kaga dukkaninsu alkunya ne. Akan gane kamar da larabci a ce Abu Muhammad ibn Fulan da abin da ya kama da wannan. To haka nan su ma asma nasu kamar a ce ta'abbata sharran ko a ce mala'ibal alsina, dukkanin su alƙab ne. Nau'i na biyu daga cikin al-ma'arifa su ne akwai sunaye na lamiri, kuma lamirin nan kala biyu ne. Akwai abdama'ir muttasila, akwai dama'ir munfasila. Dama'ir muttasila misali kamar ta kai mai magana idan ka ce katabtu, wannan ta'un din damiri ne da ke wakiltar sunanka, ma'arifa ce. Ko kuma ta wadda kake magana namiji ka ce katabta, ma'arifa ce. Ko wadda kake yi wa magana mace ka ce katabti, ma'arifa ne. Sannan akwai dama'ir munfasila, waɗancan dukkaninsu ‘yan uwa damirai ne muttasili. Misali yanzu idan na ce damiri muttasili, ina nufin lamirin da ke liƙe da suna ko lamirin da ke liƙe da fi'ili. Misali ka iya cewa, na iya cewa misali katabutu bi kalami, na yi rubutu da alƙalami na. Katabutu, wannan ta'un ɗin da ke wakiltar suna na ma'arifa ne. Bi kalami, wannan ya'un ɗin da ke ƙarshe wakiltar suna na take. A can damirin ya haɗu da fi'ili, nan ko ya haɗu da ismi. Mun gane su? Misali haka nan idan ka ɗauki bama'ir munfasila kamar irin su ana, nahanu, anta, anti, antuma, antum, antunna, wanda bama'ir rafa'i ne, irin su huwa, hiya, huma, hum, hunna, irin su iyaya, iyaka, iyaki, iyakuma, iyakum, iyakunna, da abin da ya kama da wannan, wanda kowanne lamiri ne mustaqilli, in ka ajiye shi zai yi cin gashin kanshi. To lamirai dukkan su ma'arifa ne, shine abin da muke son mu gane a nan. Sai nau'i na biyu ko nau'i na uku su ne asma'ul ishara wanda muka yi magana. Misali kamar irin su haza, irin su zalika, irin su tilka, da abin da ya kama da wannan. Mun riga mun san bambancin yan uwa. Misali ka ɗauki kalmar haza, haɗin harfu tambihin ne, don ka iya cewa haza a dunkule, kuma ka iya cewa ha litambi, ka ɗauki za ismu ishara. Ka iya cewa zalika, zaɗin shine ismu ishara, sannan allamu lamul bu'di, sai kuma alkafu damirun, ko kuma ka haɗe su duka zalika, ko ha daban ula'i daban. Mun gane da kyau? To shine sai nau'i na huɗu wanda shine ma'arifa wanda aka yi masa tarifi da alifi da lami, kamar misali irin su ar-rajulu, ad-dar, al-farasu, as-sawbu, al-baitu, al-aradu, al-kitabu, al-qamis, da abin da ya kama da wannan. Sannan sai nau'i na biyar shine wanda aka yi idafa shi ga wa'ancan duka. Misali yanzu idan na ce gulamu zaidin, na yi idafan shi zuwa game, zuwa ga alami, saboda gulam din shine na kira. Gulamu mudafun, zaidin na kira, zaidin mudafun ilayhi. Amma idan ka ce gulami, idafa ce zuwa ga lamiri yaro na. Sai ka ce gulamu hadha, yaron wannan, ko ka ce gulamul amiri. Mun gane da kyau? Ko gulamul ladhi, yaron wannan. Ashe idan ka ɗauki waɗancan nau'o'an ma'arifa da muka gabatar magana su guda huɗu, Doriyar na biyar akai, duk abin da zaka jingina shi zuwa ga waɗancan ma'arifa mudafun ilaihi, shi ma ma'arifa ne. Ina fata muna ganewa. Idan mun ɗauki kalmar gulam shi kaɗai na kira ne, ba mu san shi ba. Yaushe gulam zai zama ma'arifa? Idan muka sanya alifi da lami tare da shi. Gulamun yaro, al-gulamu yaran, Zaidu alami ne, sai na ce gulamu zaidin, yaron Zaidu, an san shi. Nan na jingina shi zuwa ga ma'arifa saboda Zaid alami ne. Sai na ce gulami, yaro na, na jingina shi zuwa ga lamiri nawa. Sai na ce gulamu hadha, yaron wannan, na jingina shi zuwa ga ismu ishara. Gulamu ladhi, yaron wannan, na jingina shi zuwa ga ismul mausul. Mun fahimta da kyau? Allah ya mana mafuka da mu. To yana ga sai bashi nan ko abin da muka faɗa ya zan daidai, Allah ba mu ladan shi. Wannan ma kuskure kuma Allah ya fi mana. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya ƙasar da kafirci da kafirai. Abinda ba za mu iya ba, Allah ya mana maganin shi. Iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da suka rasu, Allah ya musu gafara. Mu da muke da rai, Allah ba mu cika da imani. Yan uwanmu da ba su da lafiya a gida ko a asibiti, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke da lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Yan uwa, abin da zan dan ƙara faɗakar da mu, da Allah kada mu yi barcin kwalwa ƙwarai da gaske. Mu mai da hankali mu saurari abin da kunnen basira ƙwarai. Dan na gaya muku cewa darasin wannan tarihi sha bamban da wancan. Kuma dole a nan yanzu abin da ka amfana a darasin baya shine yanzu zaka riƙa tunano shi kuma zai maka amfani. Kuma dama na gaya muku mafi yawancin darussan ni yanzu zan dogara da ku ne. Duk abin da ya taso zan fuskantar da shi zuwa gare ku dan in samu ansa shi cikin abin da muka karanta. Wanda da izinin Allah abin da muka karanta nan muka fahimta, idan mun sake yunkurawa zuwa gaba, to za mu samu darasin mai sauƙi ne, kamar yadda wanda suka fahimci darasin da ya gabata da kyau, to insha Allah wannan din ma ba zai musu wahala ba. Allah ya datar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.